Yau mu yana magana ne akan zalunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta zalunci wa kansa, kuma ya sanya shi haramun a tsakaninmu. Wala tazalamu, kar waninku ya zalunci wani, ko da ƙarfi ko da dabara, kar ka yi haka. Allah yana cewa kar ku yi tsammanin Allah bai san abin da azzalumai suke yi ba. Ya sani, yana jinkirta musu ne su cika ƙwaryansu, tunda yadda in ya kama su ba sa kucewa. Idan kuka duba abin nan mafi ƙanƙanta, misali mafi ƙanƙanta shine lokacin da Isra'ila take bama-bamai akan Palestine, lokacin da take kashe ‘ya'ya da yara, wasu mu har suna cewa Allah baka karɓan addu'an bayi ne, Allah baka tausaya wa wayannan mutanen, Allah baka tausaya wa wayannan mutanen. Yau su wayannan mutanen suke fitowa suna kuka suna cewa musulmai ku yafe mana, musulmai ku yafe mana, musulmai ku yafe mana. Abu guda ɗaya kawai Allah ya nuna musu, ƙasa ɗaya ndal. Idan da Allah ya so sai ya sa musu girgizan ƙasa ta yadda zai halaka su gaba ɗaya. A'a, sai ya ce to bari a muku yadda ku kuke musu, yadda kuka musu, bari in turo waɗanda za su muku haka ɗin. Kar ku ɗauka Allah bai san abin da azzalumi yake yi ba. Saboda haka ku guji zaluntar mutane. Wani bawan Allah ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, yanzu idan wani ya zo ya ce mun zai ƙwace mun dukiyata, ya zan yi? Ya ce kar ka bashi. Ya ce in ya yaƙe ni fa? Ya ce ka yaƙe shi. Ya ce in ya kashe ni fa? Ya ce ka yi jihadi. Ya ce idan na kashe shi fa? Ya ce ɗan wuta ne. Sai Ibn Mas'ud ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi yana cewa duk wanda ya rantse ya ƙwace wa wani dukiyansa, to ya tabbatar da cewa zai zo ranar lahira Allah yana fushi da shi. Saboda haka a nan zan yi warning duk lauyan da zai je ya tsaya a gaban kotu ya kare maƙaryaci, ya kare azzalumi, to ka shirya ranar da za ka kare shi a gaban Allah. Ku ji wannan hadisin da kyau. Duk wanda ya rantse ya ƙwace wa wani dukiyansa akan zalunci, to ya tabbatar da zai dawo Allah yana fushi da shi. To idan kai lauya ne ka san wannan azzalumi ne, ka rantse ko ka kare shi, ka ƙwace wancan dukiyar, ka shirya ranan da mala'iku za su tsaya a gaban Allah su zamo su ne prosecutors, ka gaya wa Allah yadda aka yi. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Idan ka tabbatar da mutum bai da gaskiya, ka rabu da shi, ko nawa zai baka. Don wallahi zaman a wuta na minti ɗaya ya fi bala'i akan zama a fatara na shekara 1000 a Najeriya, amin, a duniya. Kai idan kuna son ku san cewa azaba ba kyakkyawa ba ne, da Allah ka ƙona leda, ka sa shi akan yatsarka, ka ji yadda za ka ji leda. Bare a ce wutan jahannama. Wani bawan Allah, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, ya ce kun san waye matsiyaci? Suka ce Allah da ma'aikinsa su suka san waye matsiyaci. Sai manzo Allah ya ce mutumin da zai zo ranar tashin kiyama ya yi salloli cikakku, ga sallan farilla, ga sallan nafila, ga salloli dai cikakke, ya yi azumi, ya yi na Ramadana, ya yi na sauran supplicatory salloli, zakka ya ba da zakka, ya ciyar, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma sai aka zo ranar tashin kiyama, sai wannan ya tashi ya ce Ya ƙwace mun dukiyata, sai a ɗiba daga cikin dukiyar a bashi. Wannan ya tashi ya ce ya dake ni, a ɗiba a bashi. Wannan ya tashi ya ce ya kashe ni, a ɗiba a bashi. Wannan ya ce ya zage ni, a ɗiba a bashi. Sai ladan ya ƙare kaf, kana a ɗebi zunuban wa'yancan duk mutane. Ga su mutane sun yi layi, kowa yana son ya karɓi haƙƙinsa. Ya yi mun kaza, bayi da komai yanzu, a ɗebi zunubin wannan a maka mishi. Wannan shi ma ya zo bayi da komai, a ɗebi zunubin shi a maka mishi. Daga ƙarshe dai a wurgar da shi cikin wuta. Wannan shine matsiyaci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisin da yake cewa ittaqu da'awatal mazlumi walau kana min kafiri. Ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunce shi, wallahi ko da kafiri ne ka zalunce shi, ko yayi addu'a ko kar yayi addu'a, wallahi sai Allah ya karɓa mishi. Kuma ina son da Allah ku yi bincike ku duba, duk wanda kuka san shi azzalumi ne, yana karewa lafiya? A don Allah ku duba anguwanku, duk wanda kuka san azzalumi ne na zahiri, yana karewa lafiya? Wasu cuta ake turo musu, su ba su mutu ba, su ba su rayu ba, a haka za su zauna sai lokacin da Allah yake so. Ku ji tsoron kukan mutane guda uku. Kukan mutane uku, kar ka yadda mutane uku su ce ka zalunce su, kar ka yadda da wannan. Kar ka yadda da kukan yatimi, me kuke kiran shi? Maraya. Kar ka yadda da kukan maraya. Maraya ya ga ka zalunce shi ya ce, Allah ka sani wannan ya zalunce ni, Allah na barka da shi. Kar ka yadda da wannan. Kar ka yadda da addu'an wanda aka zalunce shi, kana bacci da daddare yana gaya wa Allah, ya ce wane ka, Allah ka sani wane ya ƙwace mun dukiyata saboda ya fi ni ƙarfi, Allah don girman zatinka ka karɓa mun dukiyata ko ka karɓa mun haƙƙina. Kar ka yadda da wannan. Kar ka yadda da wannan. Don wallahi ya suna faɗi Allah zai karɓa. Kar ka yadda iyayenka su yi maka kuka saboda baƙin ciki abin da kake ɗora musu. Kar ka yadda da wannan. Sannan mafi ban haushi a yau shine zaka ga samarinmu saboda suna shan sholisho, suna shan wiwi, suna shan menene menene, suna yawo da wuƙaƙe. ‘Ya'yan musulmai ba kunya ba tsoro a aljihunsu, sai ya zo kusa da kai ya ce maka ba ni handset ɗinka ko kuma in caka maka wuƙa. You either give him ko kuma ka je lahira, ba abin da ya dame shi. Kun dai ji labarin sun kashe soja. Kun ji labarin wannan. Wannan abin da yake faruwa ɗin nan fa a cikinmu ne kuma ko'ina. Abin baƙin cikin da zaka kwana kana baƙin ciki shine wa'annan yaran su fa ya kamata su zo su yi taking over daga wajenmu, ga yadda suka kasance. Don girman Allah, haifuwan wa'annan ba asara ba ne? Don girman Allah, haifuwan irin wa'annan ba asara ba ne? Na san wani bawan Allah a nan Karu, da wani similar case ya faru da shi, wallahi mutuwa yayi saboda baƙin ciki. Mutuwa yayi saboda baƙin ciki. Irin wayannan yaran ga sunan suna ta yawo. Amma ni personally, ni ban ce ku ba, nakan zargi 'yan siyasa ne. Dalili shine su suka yi introducing yaran nan a wajen shaye-shayen nan. Za ku tuna cewa Gombe tana da Kalare, Kano suna da Sara Suka, su Bauchi ga sunan, kowane state suna da nasu. Su wa suke financing ɗinsu a lokacin? A lokacin mun san da irin wayannan abubuwa a cikin anguwanku, kana yawo a anguwanku a ce a fito da wuka a ce maka ka kawo handset ɗinka. Kuna da labarin yaro da ya shiga kwanan nan, yanzu ma gashi na a social media.
Inda ya ƙwanƙwasa gida suna buɗewa ya shiga, ya ce wa matan, "Ko ki bani handset da kuɗi ko in kashe miki ƴaƴanki." Wannan baƙin ciki har ina? Yanzu uban yaron nan in ya ji, idan yana da mutunci, ba hawan jini zai kashe shi ba? Samari, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku zamo nagari. Ina rantse maka da Rabbul Arshil Azim, duk wanda yake criminal to ya yanka wa rayuwansa time da zai mutu. Don wallahi criminal baya tsawon rai. Ka gaya wa kowa, babu criminal ɗin da ka sani tun yana saurayi yana atrocity har ya kai shekara 60, babu shi. Ku tuna mana, ina su 'yan iskan nan da suke kashe mutane, shugabannin Boko Haram, ina suke? Wayannan na Zamfara a yanzu, banda waye tune, me sunan nan iskan nan ne? Turji, banda Turji waye ya saura a cikin shugabanni? Shi ma ka bashi lokaci. Sai an samo ɗan sanda kurtu wanda kwanan nan ya gama training, ya bashi bullet ɗaya ya kai shi barzahu. Saboda az-zulmu zulmatun, az-zulmu la yadumu wa in dama dammara, alharamu la yadumu wa in dama la yanfa'u. Zalunci wallahi bai tabbata. Dukiyar haram ba ta tabbata, in kuma ta tabbata ba ta amfani. Wataƙila wani zai ce mun, a me zai sa in ce ba ta amfani? To akwai, in ba ku example. Wani mai kuɗi ne, amma ba zan faɗi sunan shi ba. Yana Maitama. Yana zaune da mutane masu mutunci sun zo mishi. Sai ɗan shi ya gangaro daga sama. Ya ce, "Daddy, give me money." Ya ce, "To ka hau sama mana, zan zo." Ya ce, "Daddy, give me money, I no go go." He has no choice than ya bi yaron nan sama ya je ya bashi abin da zai bashi. Wannan ba embarrassment ba ne? Yanzu ɗanka in ya maka haka, me za ka ji? How do you defend yourself a gaban wayannan abokananka masu mutunci? "Daddy, give me money," ba wai cikin abin nan ya zo ya durƙusa ya ce, "Baba, ba ni," ba haka ba. Saboda haka wannan baƙin cikin zai sa shi ya kasa jin daɗin kuɗin nan har abada. Shine alharamu la yadumu wa in dama la yanfa'u. Az-zulmu la yadumu wa in dama dammara. Duk wanda ya ci gaba da zalunci, wallahi sai zalunci ne ya halakar da shi. Idan kuma ko da sane mutum yake yi, wallahi yadda ka san shi shekara 20 a baya, haka za ka same shi a yau. Ku gaya mun wani ɗan damfara ko ɗan babban ɓarawo da kuka san ya gina estate. Irin dai satan ka je ka ɗauki bindiga ka kashe mutane. Dubi wayannan 'yan iska ɗin nan da ake 'yan kidnappers ɗin nan. Duk wanda ka gan shi, in aka kamo shi sai ka rantse ka ce ya yi shekara 10 bai ci abinci ba. Kuma ga dukiyar da suke kwacewa mutane. Dukiya ta yi amfani? In conclusion, wallahi, ka ji tsoron Allah, ka ciyar da 'ya'yanka halal, ka musu training, iyakacin training ɗin da za ka musu na alheri, ka musu addu'a Allah ya shiryar da su, ka tsaya a wurin. Me na faɗa? Ka musu training, ka ciyar da su halal, ka musu addu'a, saura ka bar wa Allah Rabbul Arshil Azim. Shi ya san yadda zai yi. Amma tun a ciki kana ɗura musu haram, ka yi tsammanin za su fito su zamo mutanen kirki, fewre wonta ɗo. Amin, ƙarya ne. Ƙarya ne. Allah, duk abin da ya fi ƙarfin mu, ka fi ƙarfin shi, Allah ka mana maganin shi. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka shirya mana zuriyarmu. Allah, waɗanda suka lalace ɗin nan, Allah kai kake dawo da hankulan bayinka. Allah ka dawo da hankulansu. Allah ka dawo da hankulansu.
Allah ka sa su amfani kansu, su amfani iyayensu, su amfani society. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah, shugabannin nan namu da muke ganin ba su da tausayi, ba su da imani, ba su da tsoron Allah, banda 2027 ba abin da suke magana a kansa. Wanda yake da alheri daga cikinsu, Allah ka taimaka mishi. Wanda ba zai zamo mana alheri ba, Allah ka san maganinsa. Allah ka mana maganinsa. Allah ka mana maganinsa. Allah ka mana maganinsa. Allah ka san ba mu da ƙarfi, ba mu da hikima, ba mu da dabara, ba mu da komai. Allah, mun dogara gare ka. Allah, kai kace fatawakkalu ala Allah. Allah, mun dogara gare ka. Allah ka taimaka mana. Subhanakallahumma wa bihamdika.